Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma da sauran jami'an tsaro. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matasa, ko in ce mutane da kuke gani, yau ranar Lahadi 26 ga watan 6 na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na rana, mun sami kira na gaggawa akan cewa wasu gungun na 'yan daba sun taru a filin Mahaha, sun fito kan kwanar ɗisu suna yunƙurin ƙwace da yi wa mutane fashi. Wanda kuma daga rahotannin da muka samu akan cewa wani babban ɗan daba, wato mai suna Lalo, da ke zaune a wannan wuri, shi ne ya raba goron gayyata ya haɗo su wanda suna filin Mahaha kuma suka fito. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Bashir Musa Gwadabe, OC Antidaba, tare da basu umarnin lalle lalle a je a yi yunƙurin kamo su gaba ɗaya da suka fito suna aikata aikan nan. Wanda suka je wannan wuri aka yi tara-tara, aka rufa su a wannan fili na Mahaha, aka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu su 45. An kama su wasu da makamai a hannunsu, ga sunan kala-kala, ga gora nan, ga sunan su fate-fate, su gatari, su almakashi, ga sunan dai da ƙwaya da kayan maye da madara ga ta nan, da sholisho, da wannan kuma tabar wiwi. Wanda bayan an kamo su, wasu ma a ciki mun gane su saboda an taɓa wato kama su a baya. Amma dai ga su, za ku ji daga bakin su. Salamu alaikum, kuna ji na? Ba an samu na. Salamu alaikum. A duk wanda ya san cewa a wannan kame da aka yi a filin Mahaha aka kamo shi, ya tashi tsaye. Duk wanda ya sa a filin Mahaha aka kamo shi, ya tashi tsaye. Ikon Allah. To, bara ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Kai, zo mai baƙar rigar nan. Zo gaban nan, zo gaban nan, gaba, nan gaba. Kai ma mai farar rigar nan zo. Eh, kai. Mai jallabiyan nan kai ma mai zo. Kai ma to. Kai ma wancan na ƙarshen mai hannun nan zo. Ku hau layi a nan. Ku tsaya nan gaba ɗaya. Kai na ga hadda yanka ma fuskar ka. Me sunanka?
Abdullahi Jibrin.
Da ƙarfi mana.
Abdullahi Jibrin Ismail.
Shekarun ka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Lokon Tsamiya.
Da ƙarfi mana.
A Lokon Tsamiya.
Da me da me kake sha tsakaninka da Allah?
Wiwi da ƙwaya.
Eh?
Taba wiwi da ƙwaya da sigari.
Wace irin wiwi?
Normal, ordinary.
Eh?
Ordinary.
Wace irin ƙwaya?
Exol.
To ba mu labari, me kai aka kawo ka nan?
An gayyace mu biki ne, to mun zo ga gaba ɗaya ba mu ma san ana wasu abubuwan ba. Muna tsaye kawai sai ganin rundunar kuma muka yi ta shigo.
Wane irin biki ake?
Bikin wani wanmu ne.
To a ina kuka taru?
A filin Wuju-Wuju.
A filin?
Wuju-Wuju.
Me kuke a wurin?
Murna muke ta biki.
A ga ba mu labarin abubuwan da ake sha mana.
Taba muke sha.
To akwai masu makamai a wurin?
Ko akwai dai gaskiya ban sani ba.
To amma ga sunan kana gani ko? To kai wannan dama an fi shekara ana neman sa, dila ne da an ɗana tarko, to sai wani lokacin da Allah ya bada nasara a kamo shi. Kallo ni nan. Me sunanka?
Zahraddini.
A da ƙarfi mana.
Zahraddini.
Ba na ji.
Zahraddini.
Zahraddini wa?
Abdullahi.
Eh?
Abdullahi.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Gwale.
Me kai aka kawo ka nan?
Muna wajen biki ne saboda yayanmu ne aka yi da ana ɗaura mai aure, muka je muka taru a cikin fili.
A cikin ina?
Fili.
Me ake a cikin filin?
Taba ake sha a ciki.
Shine bikin? To ai kai matsala ma da ganin ka kamar bata gama sakin sa ba. Dan ja baya. Ka gani? To, ikon Allah. Kai. To, me sunanka?
Idris Ibrahim Abubakar.
Na?
Idris Ibrahim Abubakar, Corporate Security, Kano State.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Ƙofar Na'isa.
Kai wannan idan naka, da me da me kake sha?
Ina shan sigari, ina shan wiwi.
Kai, a ina aka kamo ka?
A nan filin Mahaha inda muke yin aiki. Ɗaurin auren abokin aikinmu aka yi.
To me ya kawo wiwi kuma wurin?
To, masu Sha ne masu harkar ta su ne suka zo suke sha. Ko kuma sabga ta biki, wani ma in ka gayyato shi, wani ma in ma ba gayyato shi ba zai iya zuwa wajen.
To ai kai ba ma sai an tambaye ka ba daga ganin idan nan naka. Me ya samu idan?
Duka ne da tiya gas shine.
To wannan kuma kaga babu komai a idan. Me sunanka?
Sunana Mai Sarauta Salisu Yunus.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20, 24 years, 25 years kai.
A wani unguwa kake?
A Wali.
Me da me kake sha?
Ni ina shan sigari, ina shan wiwi, ina wannan kuma, ina ɗan shan wannan.
A ina aka kamo ka?
Maganin mura jefi jefi. A wajen wannan wallahi, wajen ɗaurin aure. Wallahi Allah ina To gaskiya dai sun dawo daga bikin ɗaurin aure dai ba mu samu ɗaurin aure ba.
To me ake a wurin?
Aka ce mana duk gasu can dai wajen gun da suke aiki. Sai muka taho, na zo ma zan taho sai muka haɗu da malami. Muka ƙarasa muka je da
To waye gayyaci mutane wurin nan ne gaba ɗaya?
Allah ya sanya alkhairi.
Waye gayyace ku?
Ba sani ba. Lalo. Ake Ake gaya mun wallahi.
Lalo, shi waye Lalo?
Lalo aiki suke a cikin Ma'aikaci.
Ma ma'aikacin.
Kai ba mu labari, wai waye Lalan nan?
Kuma ga
Eh, ga mana harkar da yake, kowa yake.
Security ne a filin waya.
Harkar dabar da suke za ka ga mana. Suna yi ko baya sa yi?
Tun kan samu aiki a yacce na ji labari saboda yayyayyen mu ne, ni kaina labari na taso na ji.
Labarin me ka ji a kansa?
Lokacin da suka tsiye su ba ma nan ba ma a haife mu.
Wace tsiya suka yi? To alhamdulillahi, kama wannan da ko ga waɗannan mutane ba ƙaramin nasara ba ne, wanda ba dan al'umma sun kira mu ba, sun tare hanya ba, da ba za mu kai ga nasarar kama su ba. Yanzu dai ga su gaba ɗaya su 45, kuma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya ba da umarni a kansu akan cewa a mai da su babban sashen bincike manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai da irin waɗannan ɓata gari wanda suke fitowa da ranar Allah su yi yunƙurin hana mutane kasuwancinsu da mu'amalarsu na yau da kullum. Muna godiya ga duk al'ummar da suka kira mu muka samu rahoto, wanda har muka je muka tattaro su da waɗannan makamai nasu tun kafin su kai wato ga aikata aika-aika. Mun gode, mun gode, mun gode. Kamar kowane lokaci, duk inda aka wani motsi ko hanzari na irin waɗannan, a yi ƙoƙari a sanar a police station da take kusa ko kuma a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Mun gode, mun gode, mun gode. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.